Ki fara haɗa mu da su ba saboda masu sauraro su gane cewa fa kin shigo cikin 'yan uwanki tsindin kuma sun karɓe ki hannu goma goma ba bibbi ba.
To shikenan, ga babana nan zan baka shi.
Za ki rinka fassara mana ne, yana jin Hausa sosai?
Eh, yana ɗan ji.
Ba na ji sosai.
Ba ka ji sosai ko baba?
Kunne babu, na tsufa fa.
Ka tsufa, ka tsufa sosai.
Wallahi kunne din shi ne na damuna.
Eh, kunne yake damun ka.
Eh.
To Allah ya bada lafiya. Lalle ai ka tsufa sosai.
Na tsufa kai.
Har yanzu kuma kana yin noma a gona?
Ina noma kai. Ina zan samu abinci? Ina noma sosai. Abinda ya same ni ma bara na an yi mini haki.
An yi maka aiki ko?
Eh, bara ba.
Eh.
Eh, shi ne ya damu ni.
Allah sarki, to Allah ya bada lafiya.
Amin amin. Na kashe kuɗi.
A wajen yin aiki da aka yi.
Ban samu taki sosai ba.
Taki ne baka samu sosai ba.
Ban samu sosai ba.
Allah.
Amma na samu masara kamar buhu 10.
Masara buhu 10.
Eh.
Me kuka fi nomawa ne a nan?
Da hannu.
Eh.
Masara ne.
Masara kuka fi nomawa.
Da wake duka.
Eh.
Eh.
‘Yar auta ta zo ta ji daɗi da ana ta kula da ita.
Zan kula da ita kai.
Za ka kula da ita sosai ko?
Zan kula da ita sosai.
‘Yar auta ta zo za ta cinye muku abinci ko?
Hausan bai fita sosai ba, kunniyan baya ji sosai.
Eh, kunnan baya ji sosai.
Na gode fa.
Eh, ya haƙuri da ‘yar auta.
A'a, to muna yi.
Eh.
Yana buga yare na yi.
Eh, yana ƙoƙari. Eh.
Ta iya. Ta iya. Yaren ta iya.
Eh, sosai kuwa, yanzu ai ta zama bahaushiya sosai.
Ya zo duka. Na ku ne yanzu.
Yanzu kun ban mana ita?
Wahalan ku ne kullum.
Yanzu kun ban mana ita?
Na ku ne. Na ku ne.
Eh, gaskiya ne, ai za ta rinka zuwa insha Allah.
Allah zai fitar da gajiya.
To Allah ya sa.
Amin amin.
Allah ya sa.
Amin sa.
Yawwa, na gode sosai.
Ni ma na gode sosai kai. In hutu ya kare zai.
To Allah ya taimaka.
Amin amin. Allah kai mu lafiya.
Amin amin amin.
Wasa wasa sannu.
Yawwa, na gode, a bata waya.
To masu sauraro, ga kuma mahaifiyata za ku yi magana da ita.
To a ba mu mahaifiyar. Mama.
Ah.
Mama, na yi ni.
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya yara, ya auta?
Sai godiya.
Auta tana nan lafiya ko?
Tana lafiya kalau.
To masha Allah, auta ta girma sosai yanzu.
Sai goyita.
Eh, sai goyita. Sai goyita. Ya auta, an karɓe ta hannu bibbi ko?
Eh.
Duk ni hannu bibbi.
Duk na hannu biyu.
Eh, an karɓe ta hannu bibbiyu.
Eh.
To masha Allah, yanzu ta rungumi wani addini.
A'a, babu addini duku.
Eh.
Wai addini duk ɗaya ne.
Duk ɗaya. Ansa.
Eh, ai babu komai yanzu ko?
Ba komai.
Ta tafi ta bar ku ta daɗe, yanzu ba komai.
Eh, ba bambanci.
‘Yar auta yanzu ta ji Hausa sosai.
To, ya yi murna.
Eh, kin yi murna sosai ko mama?
Eh, ya yi murna.
Eh, yaushe za ki zo Kano to mama?
A babu.
A ba za ki zo Kano ba mama?
A babu Kano.
‘Yar auta, ki tambaye ta me yasa ba ta so ta zo Kano?
Eh,
Murya da gara baraka gisi akwa Kanowa.
Awo, ya so zuwa babu.
Wai ta ce ba za ta iya ba Sauraro.
ba.
Eh, ba za ta iya ba ta iya zuwa Kano ba. Tsufa ne sosai ko?
Eh.
Mama yanzu za ta kai shekara nawa ne, ‘yar auta?
To gaskiya dai ta tsufa sosai, shekara 60 dai za a ce.
Akalla shekara 60. A ki tambaye ta bara mu ji ko da kake mata kwange fa.
A haka ta ce yanzu.
Shekarar ta 60.
Ta yi murna.
Ya girma.
Sai godiya.
To masha Allah, Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin.
Amma yanzu ai komai ya wuce ko?
Eh.
Ta tafi ta daɗe ba ku ganta ba.
Ah. Mun gode, mun gode, mun gode.
To masha Allah.
Ya ga gyada.
Za a ba da gyaɗa, za a ba ni gauta ne?
A ba gauta.
Ba gauta yanzu?
Eh.
Na ce ko ita ba za ta rinka zuwa gona.
Eh.
Wai ma ga ya mafa kuya.
Wai Eh, kui. Aguya.
Kenan wa'annan su ne iyaye na, ga sunan masha Allah.
Eh, gaskiya ne. To Allah Ubangiji sai ke kula sosai, a ci gaba da masu biyayya.
To shi kenan, na gode. Sai a hankali saboda Hausan ne sai a hankali a bakin su.
Eh, Hausa sai a hankali, kuma muna ma sa ran ma insha Allah sanadiyar ki ma sai su biyo ki, tunda dai yar auta ce ki.
Gaskiya kam.
Sai ki ƙoƙari ki kyautata musu mu'amala mai kyau, ya zama kin ga halayenki na da su ga kin canja automatically, kin gane? Kyawawan a halayyanki su fito, wataƙila sai ki ga ke ma kuma sanadiyar ki kuma sai ki ga su ma sun samu babban tagomashi.
To haka ne gaskiya, to na gode.
Allah ya taimaka.
To amin ya
Allah ya ba da sa'a. Na ce kuna nan kuna ta hira kenan.
Eh, muna ta hira abun mu.
Labari kike ba su ko?
Eh, muna ta hira, ina ba su labari, na ce to.
Kuma ko da kun yi magana na cewar ga yadda kika yi kika shiga musulunci, ba wata matsala.
Ba wata matsala yanzu, ai komai yanzu ya wuce.
Gaskiya ne, komai ya wuce.
Ta ce kanwan mamanta ma yanzu ai ta musulunta.
Eh.
Kanwar mamanta ma ko?
Eh.
Allah sarki, to Allah Ubangiji su ma ya fito da su.
Amin.
Ta ce amin.
Eh, mama ta ce amin ko?
Eh, ta ce amin.
Eh.
Amin.
Wai ta ce wai a nan ba sa nuna bambanci yanzu.
Gaji na tana
Wai mu ne ke nuna bambanci a birni.
Su a ƙauye ba sa nuna bambanci.
Eh, wai yanzu ba sa nuna bambanci, wai duk ɗaya ne. Wai a nan ne a can ne muke nuna bambanci.
Ki ce mata ba ma nuna bambanci. Ki ce na ce yaushe za su zo Kano.
Wai yaushe?
Yaushe?
Wai ba su sani. Wai ta fula yaushe anti Gyasi akwa Kano?
Babu.
Wai babu.
Babu ranar da za su zo Kano?
Eh.
Ki ce musu na ce da bikinki ai za su zo ko?
To, wai akwa kirzin na Gyasiya.
A'a.
Wai a'a.
Ba za su eh?
Wai sai 'ya'yanta.
Sai 'ya'yanta za su zo?
Eh.
Allah sarki. Shi kuma baba zai kai shekara nawa ne?
Kai baba fa shi ma fa yanzu ya tsufa sosai fa.
Ki tambaye shi shekarunsa nawa.
Baba, yanzu saka shekaru ngani dori. Shekaru ngani dori. Eh. 70 da wani abu.
75 na ji kamar yana cewa.
Eh, haka ne.
Kai, lalle an tsufa.
Gaskiya ya tsufa sosai.
An girma gaskiya.
Eh.
Na gode sosai.
Mun gode.
Na gode sosai.
Mun gode, mun gode, Igwaiti.
Igwaiti sun ce sun gode kenan.
Oke, Igwaiti shine an mun gode?
Eh.
Igwaiti.
Eh, ya kwashi fala guburani.
To, me kenan?
Eh.
Wai tana koya maka yaren ne.
Kuma na ji yaran da zan zauna ai zan iya da wuri.
Eh.
Egwaiti, mun gode.
Eh.
To, mu ma ni ma bari in ce Egwaiti mama.
Yawwa.
Yawwa.
To, sai da safe.
Sai ka ce musu sai ɗiffa.
Sai ɗiffa.
To sai ɗiffa mama.
Eh.
Baba sai ɗiffa.
Sai ɗiffa.
Sai ɗiffa.
Eh, ka hel kublamburu. Ka hel kublamburu.
Allah ya tashe mu lafiya.
Ai fulamura buguru. To
Ka ji maman na sai.
Ina yayinki ne su duk ba sa nan?
Dayana daga shi sai ni.
Wanda kike biye da shi?
Eh.
Yana kusa?
Eh, yana kusa.
Shi yana ɗan iya Hausa?
Eh, yana ɗan jin Hausa kaɗan.
Ba shi mu gaisa.
Yohana, sirkage harawaya. Ndini. Awo ta. Gashi nan to yanzu.
To.
Hello, ina ni?
Yohana, lafiya lau, na gajiya.
Sannu.
Yawwa, ya gida?
Sai godiya.
Ya baƙuwa?
Sai godiya.
Baƙuwa ka ganta ta girma ko?
Eh.
To ya gona?
Eh, sai godiya, ya zuwa can.
Ka taɓa zuwa Kano?
Eh, sai bikinta.
Sai bikinta za ka zo?
Eh.
To shi kenan.
Ta sannu.
Zan zo gona ni ma ka bani gona in yi noma.
Ta sannu.
To mun gode, Igwetu.
To sannu, Igweti.
Yawa, Igweti.
Awa. Sannu.
Yawa, na gode sosai Yohana. Auta?
Na'am.
Kin ji ni ma yanzu na saba na ce Igweti.
To Igweti. Ka helbin kala ga barka.
Menene?
Ka helbin kala
barka.
Haladi barka.
Eh.
Wai Allah ya maka albarka.
Amin, amin, Haladi barka.
Amin.
Zan zo a koya min wannan yaren ni ma to.
Wallahi.
To kaji mama ta ce wallahi. Ga kuma ‘'ya'yana kuma za su
‘'Ya'yanki wanda kika haifa koko?
A ‘'ya'yana wajen yayata, babban yayanmu.
Eh.
Sun zo wurina, sun zo gani na su ma.
Ok, to ba su mu gaisa.
To shi ke.
Na yi ne.
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Lafiya lau, ki ce kun zo ganin 'yar auta.
Mun zo ganin ta.
Eh, to ya aka yi, kun ga ta ƙara girma sosai?
Sosai ma.
Amma ba ki gaya min sunanki ba.
Sunana Jummai.
Jummai sunanki ko? Eh, gaskiya ne. Juma'a kenan aka haife ki.
A'a.
Ba ran Juma'a aka haife ki ba?
A'a, ni takwaran kaka ce.
Eh, takwaran kaka?
Eh.
Ok, an miki an maida sunan kaka. Oh, shi yasa aka ce Jummai.
Eh.
Ta karɓi wani addini da kun karɓe ta hannu biyu ko?
Sosai ma kuwa.
To masha Allah, tunda ƴar uwarku ce, ko ina ta je ƴar uwarku ce dole, gashi yanzu duk inda ta je ma ta dawo ta neme ku dole.
Sosai ma.
Ku amma ke ma ai za ki zo Kano ko?
Zan zo.
Ko ba za ki zo Kano ba? Ba za ki kawo mata ziyara ba wata ran?
A'a, sai bikin ta je.
Sai bikin ta za ki zo, ku ne ƴan matan amarya ko? To mun gode sosai, mun gode.
To shi kenan, kuma wa'insu 'ya'yan na 'yan ƙanana.
To shi kenan.
Bai da bai.
Ƴan ƙananu ne? Mutane na kenan.
Hello?
Hello?
Lafiya.
Da wa nake magana?
Sunday.
Sunday sunanka?
Mm.
To Sunday, ya kake?
Lafiya.
Ya antinka?
Lafiya kalau.
To masha Allah, kana makaranta ko?
Mm.
Aji nawa kake?
4.
Primary 4 kake ko?
Eh.
Kana yin karatu sosai?
Mm.
To Allah ya taimaka. Baka zuwa gona kai?
Ba na zuwa.
Baka zuwa gona?
Mm.
To shikenan, Allah ya taimaka.
Amin.
Ya da wa nake magana?
Girma.
Birma.
Eh.
To ya kake?
Kalau.
Kalau kalau kake?
Eh.
Ya antinka?
Na lafiya.
To shikenan, Allah ya taimaka. Yar auta, yawanci masu sauraro suna ta maganar cewar a gurin da aka yi miki, wato aka musuluntar da ke, za su so su ji ya aka yi miki kalmar, kika amsa kalmar shahada din, domin ke ma ke kanki yanzu duba da kina nan zai iya kasancewa kuma hakan ta taso ke ba a ce ki musuluntar da wata, tun daga sunan sun baibaye ki ko?
Gaskiya.
Eh, to watakila ke ma kin ga idan hakan ta kasance, tunda abu ne wanda wani lokacin akan so a gaggauta yi, watakila za ki so ke maki. Mai sauraro zai so ya ji a wancan lokacin da aka ce gashi an je an musuluntar da ke ɗin nan, tunda kin ga ma sauraro kin dinga kuka, kin rasa kukan nan daga ina ma yake. To da yanzu zaki samu wanda zaki musuluntar da shi, ya zaki yi ki bashi kalmar shahada din?
Abin da zan ce wa wani idan yana son musuluntar da shi, kamar yadda aka ce mun, zan ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi abduhu wa rasuluhu.
To kin ga idan ya kasance kina so ki yi, kin ga watakila kin san me zaki yi ki ya zama kin ba wa mutum kalmar shahada, shi ma ya zama irin ki cikakken musulmi. Kuna tare yanzu fa muke magana na kamar yadda mahaifinki a baya yake maganar cewar a rabu da ke kaza kaza da sauransu, kuma duk kin ga abin aikace, tun daga shi yanzu naji ya ce zai kula da ke sosai.
Gaskiya kan babu wata matsala dan yana ji da ni.
Yar auta. Ni ma barin ɗanɗana in ce yar auta kuma big girl. Sali, a nan wani irin kaya ne kika fi sakawa, tunda a baya dai kin gaya mana irin kayayyakin da yawanci kuke saka, a nan ɗin wani irin kaya ne kike sakawa?
Gaskiya nan ina using da kaga kamar yadda muke amfani da su atamfa da dogayen riguna haka. Shine.
To ya maganar hijabi, wanda a baya kina ta maganar ke fa hijabin nan yana burge ki, kina saka hijabin?
Ina sakawa mana sosai ma.
To ya ɓangaren sallah akan lokaci?
Gaskiya ban da wannan matsalan, dan lokacin sallah na yi nake yin sallah ta, kuma gaskiya ba sa nuna min bambanci ko wani abu. Dan na zo ma sallah ce ma suke yi, yanzu zan yi, in na ce eh to kaga ba sa samun wani damuwa ko wani ɓacin rai a ciki. Da wani lokacin gaskiya mahaifiyata ita take dan tashi na ta ce min gashi lokacin sallah yayi, in tashi na yi sallah. Da kuma ƴata da ta zo ita ma haka. Musamman ma da asuba haka. Idan ta ga lokaci ya ɗan ƙure takan ce min in tashi na yi sallah in ta duba lokaci.
To ai anan din watakila anan din kikan ji ana kiran sallah ne koko babu, tunda ba musulmai sosai?
Gaskiya a nan eriyan da muke gaskiya babu masallaci, sai an ɗan fita wani gari haka. To a nan ne akwai masallaci.
Can ne din akwai masallaci, don haka sai dai ki amfani da agogo.
Eh, gaskiya amfani nake da agogo.
Kamar ƙarfe nawa kike tashi kike yin sallar asuba din a yanzu?
Gaskiya irin kamar 5:40 nake tashi gaskiya.
Eh, wani lokacin zaki ga akwai ɗan tazara tsakanin wasu wurare haka.
Eh gaskiya, to ni kuma sai in ɗan jirkin ta tunda ban san yaya wannan ɗin
lokacin ya kasance ba. To ya maganar kuma biyayya ga iyaye, tunda kin ga yanzu ke kamar jakadiya ce ta al'ummar musulmi baki ɗaya, kuma wani abu ne kike yi wanda kike so ƴan uwanki su ma su kasance a ciki saboda kin san alfanunsa. Ya mu'amalar ku na taimakekeniya, ma'ana na tallafa wa su iyaye din a matsayin ki na ƴar auta a wannan gida?
Gaskiya ina ƙoƙarin taimaka musu sosai, suna jin kuma daɗin kasancewa tare da ni. Don haka ba ni da wata damuwa. Don ko da yaushe ma an jima kaɗan sai ka ga sun ce min in tashi in ci abinci, dan an jima kaɗan su ƙara ta tashi, bai so suke lallai sai na ƙara mai da jikin da dai nake da shi a da.
Eh, tunda a baya kin ce kina da ƙiba, daga baya kuma sai ya zama kin rame da sauransu, su wannan ƙiban suke so ki mayar.
Eh gaskiya.
To ko sai an baki shaka fashe ne?
A'a, na san damuwa ma yakan sa mutum ya ji wani abu koya ne, dole mutum ya kasance yana cikin damuwa.
Tunda watakila rashin sa a baya ɗin nan ya taimaka wajen kina tunani da sauransu.
Yauwa, duk da dai ina cikin musuluncin, amma dai dole ne iyaye iyaye ne, dole za ka ɗan yi tunani.
A sosai kuwa, ko da ba addinin ku ɗaya da iyaye ba, musuluncin ma ya ce ka girmama su ai.
Gaskiya.
Dole ka girmama su, kuma dole ne iyaye tunda suna raye, kuma ke ce yar auta, dole ki girmama su, kuma dole ma ki tunanin su ai.
Haka ne ma.
Tunda a baya dama kin ce ai musamman wasu haka da sukan ɗan rinka nuna shine dalilin da yasa kika takura ke fa sai kin ga iyayenki.
Gaskiya kan.
Yanzu kun fara kuna magana akan cewa za su zo su gaishe ki da sauransu, su ganki inda kike?
Eh, suna ƙoƙarin haka.
To Allah ya taimaka. To amma dai ba bacci dai kike yi ba, kawai dai kina tashi dai ki taya su aikin ko?
Ina taya su sosai sosai.
To me zaki ce wa su masu sauraro waɗanda sun taya ki murna matuƙa na cewar kin kasance a cikinsu da sauransu?
Masu sauraro, ina muku fatan alheri, ina muku godiya, ina kuma jinjina muku sosai. Amma abin da nake buƙata sosai daga gare ku shine addu'a.
Addu'a.
Ina ku kasance ku dinga min addu'a yadda su ma iyaye na su ma su gane hanya madaidaiciyar da za su bi a ranar gobe kiyama.
Amma watakila da zan maki tambaya na cewar yanzu a nan ke a yadda kike gudanar da mu'amalarki, kina ganin suna sha'awar abin da kike yi?
Gaskiya dai to ni ban ga alamun haka ba, amma yanda dai suke nuna dai babu wata matsala, tun da na gaya maka na ci maka kanwar mamanmu ita ma tana yi.
Bayan kin taho ɗin nan kanwar mahaifiyarki ma ta musulunta.
Yawwa to.
Kun samu haɗuwa da ita?
Gaskiya ban haɗu da ita ba saboda tana nesa da mu.
Tana nesa da ku sosai. Kar ki kalli girma ko tsufan da suka yi, ki ce watakila ba za ki ƙoƙari dai na ki kyautata alaƙar ki da su don su ma su kasance da ke ba. Yanzu sun zo ƙarshe ɗin, to amma ko yanzu ba a makara ba wajen a ce an yi kyakkyawar alaƙa da su.
Haka ne, haka ne gaskiya. To ne abin da nake so, ina son na roƙi masu sauraro wani abu. Duk wannan abin da suka saurara daga farkon shi zuwa ƙarshen sa, su tunani a kansa. Ba su san yadda za su yi su tsinci kansa a ciki ba. Tun farkon wannan ɗinsa dai kawai mu ne dai muke yin shirman mu ba mu san daidai ba, Allah ne ya san daidai.
Allah ne ya san daidai ya kuma tsara mana.
Shi ne nake son don Allah wannan program ɗin da aka saurara ba wai a saurare shi ba ne domin wai nishaɗi ko jin daɗi ba ne. A saurara ne domin ya amfanar da mutane sosai. Wanda yake sha'awar ya shiga haka ya shiga ne da zuciya ɗaya. Ya zauna inda zai riƙe shi in ma ya riƙe shi da zuciya ɗaya da taimakon juna.
Kin san me muka manta watakila ba mu tambaye ki ba? Tunda karatu na Alkur'ani ya yi nisa sosai, watakila mai sauraro za su ce da za ki karanto musu sura ko da guda ɗaya ne haka?
To shi kenan babu matsala, bari in karanta suratul Maryam.
To bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaf ya ayyun sad. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم إني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Sadaqallahu alazim.
To masha Allah, ai mai sauraro ya san lalle da gaske kina karatu din, to Allah ya yi taimako. Yawanci irin wannan kamar yadda kika taso daga garinku kika je wani guri kika musulunta, akwai irin ki da yawa waɗanda su ma kila sun kasance a cikin haka. Amma kuma sai kiga watakila iyayen idan suka koma su kasa amsan su hannu bibbiyu. Wani kira za ki yi ga su irin waɗannan waɗanda kila aka tsinci wani daga cikin family ɗin, misali ‘yan uwa ya musulunta kuma amma a ƙarshe dai su dinga mashi wani kallo daban, su rinka ganin ba za su yi ma mu'amala da shi ba saboda yana yin wani abu daban? Tunda ke za a iya cewa na bature victim ce, kin je kin bar iyayenki, kin shafa kusan tsawon shekaru, kuma kin zo kin musulunta, a ƙarshe kin koma wajen iyayenki kuma sun karɓe ki hannu biyu. Ta shawara za ki ba sauran iyaye waɗanda ba musulmai ba, idan wani a cikinsu ya kasance haka, su ma su karɓe shi hannu biyu?
To kiran da zan yi ga wa'inda irin wannan abin ya kasance a tare da su shine su ma iyayen su gane cewa fa idan fa suka mai da su hanyar da suke a da fa, su kuma suna son wannan fa kuskure ne. Kuskure ne saboda a hakan ma wani yaron daga an mai da shi a cikin wannan addinin sa na baya, in ya ƙara komawa fa wajen iyayensa suka wannan ɗinsa, sai ka ga wani yaron ya gudu kuma sai ya lalace, ya bi duniya, ya bi mutanen da waɗanda ba su da kyau. To amma idan suka dinga janyo su a jiki, suna barin su suna yin addinin da suka ga dama, ba wani abu bane. To amma in su kuskure ne suke nuna wa 'ya'yansu haka, don haka ina roƙon su don Allah su daina.
Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma dai shawara dai kamar yadda na faɗa a baya, yana da kyau dai ki ci gaba da ƙoƙari na kyakkyawar alaƙa ko in ce kyakkyawar ɗabi'a a tattare da su, a duba da ke yanzu jakadiya ce ta addinin musulunci.
To ina godiya sosai, ina godiya.
To muna godiya sosai. Yaushe za ki dawo Kano kenan?
Sai na ji daɗin iyaye na tukunna.
A to goya ki za su rinka yi?
Gaskiya ne kam, ni dai sai na ɗan ji ɗumin su tukunna zan dawo.
Sai kin ji ɗumin su za ki dawo?
Eh.
To shikenan, amma dai ai yanzu ɗin ba zuwa kike yanzu ki ce dole sai kun kwana gado ɗaya da mama ba ko?
A gaskiya ni dai ina kusa da mama, a tare muke kwanciya abinmu.
Tare kuke kwanciya. To watakila mai sauraro zai so ya ji wannan ɗaki na ɓeraye har yanzu yana nan?
A gaskiya wannan ɗaki na ɓeraye gaskiya ya rushe yanzu.
Ya rushe, babu shi.
Babu shi, sai aka sake yin wani sabo, aka ƙara yin sa daban-daban.
Eh, to amma da kika je kika ga gurin kin tuna?
Gaskiya na tuna, dan domin su ma na dan ba su labarin, na ce musu kun tuna kaza kaza, sai suka yi dariya su ma gaskiya.
Amma yau watakila mai sauraro zai so ya ji kun zauna kun yi magana akan wannan al'amarin yadda ya kasance da su?
Gaskiya mun yi magana sosai ma, don hasali ma da nake ba su sai suka fara kuka gaba ɗayan.
Da kike ba su labarin irin abin da aka yi miki kafin ki kasance a musulunci.
Eh, gaskiya su ma sun yi kuka sosai.
Kamar baba yanayin yadda ya miki a baya, gashi yana son ki amma ya kulle ki. Ya ya kasance a yanzu da kika gaya masa?
Gaskiya wancan lokacin gaskiya ya yi bakin ciki sosai.
Wato da kika tuna,
wato da kika alfahari da ni sosai.
Eh, da kika tuna mashi da abin da ya miki din a baya kenan.
Eh, gaskiya kam.
Shi wancan lokacin da aka kulle ki a ɗakin karnuka da sauransu, su a wancan lokacin sun sani koko a yanzu ne da kika gaya musu suka ji?
Gaskiya sai yanzu ne nake ba su labarin abin da ya faru kuma a wancan ɗayan garin. Su ma sannan suka ji kowanne, kuma dai gaskiya ya yi kuka, amma yanzu ya ce komai ya wuce, duk abin da ya riga ya wuce kar a ƙara maimaitawa.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
To amin.
Muna godiya sosai yar auta big girl.
To na gode.
Yawa, sannan kuma dai ki kasance dai cikin hijabi din duk inda zaki je.
To ina godiya sosai.
Muna godiya sosai da sosai.